Saɓon Allah ne. Idan furid, to kai ne kake ganin shi a saɓon Allah, amma shi aikin da Allah ya farlanta masa shi yayi a lokaci. Shi yasa ba a kaiwa wannan matsayin a riƙa nuna ma mutane wannan sai an musu tarbiyya. Tarbiyya kuma wanke ƙwaƙwalwa ce gaba ɗaya. A wanke ƙwaƙwalwarka, a shafe dukkan wani abu a ciki, a cika ta da ganin girman shehunka. Shi ne fa wannan tarbiyyar. Ta yadda duk abin da ya faɗa kai za ka ga kai ba ma zai yi wani abu ya fito daga bakin shi ko wani aiki ya fito daga wurin shi ba in ba aikin da Allah yake so ba. Saboda haka ko da saɓo ya yi, kai za ka ɗauka a wannan lokacin Allah ne ya sa shi ya saɓo. Ga can an gani a cikin Suratul Kahfi, Allah ya sa Annabi Khadir ya kashe yaro, ya ɓalla jirgin ruwa. An gane? A zahiri haka me yayi? Haka suke cewa a zahiri haka ɓarna ce, amma shi.